Masu iya magana dai kan ce nakasa ba kasawa ba ne. A yau a cikin sashin namu na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kaya da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Sashin ya ƙara zuwa muku da wani abun mamaki ne, inda ya kicibis da wani bawan Allah mai sana'an kanikanci. Shi dai Malam Yahaya, wanda aka fi sani da Malam Yahaya Makaho na biyu, Allah ya jarabce shi da nakasa, amma ina nakasan bai zamo kasawa a gare shi ba, sai koyi sana'an kanikanci duk da rashin ganin da yake da shi, inda tuni ya shaida wa sashin Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ya samu da kuma alfaharin da yake da wannan sana'ar. Ga yadda zantawa tashi da sashen Gani da Ido ta kasance.
Sana'a ta gyaran mota nake yi.
Nake ganin kamar baka gani kuma gashi kuma kana gyaran mota.
Kwarai da gaske, haka abin yake.
Aka kake koyi, kake yin ƙoƙarin gyara, gashi kuma a matsayin ka na mutumin da baka gani da idanuwanka?
So abin dai ikon Allah ne.
Na'am.
Shi abin daga baya, da farko dama ina da damuwar, amma daga baya abin ya karu.
Na'am.
To amma duk da haka, maimakon in ce na tsaya ina bara ko kuma ina tunanin wani ya zo ya bani, to haka na riƙe sana'ar, kuma ina yin ta kowace mota, kuma ina taɓawa bakin gwargwado.
Na'am. Kalla a ƙasar ka kai shekara nawa kana wannan gyara?
Allah a ƙasar na kusa na haura shekara 20 ina wannan gyara. Da rasa idon sosai bai wuce shekara 10 ba. Na koyi gyaran tun ina da idanu. Ba hakan na ga to da a ce na zauna ina jira, na riƙe wannan sana'ar, kuma haka nake son dan koyawa yara na da wanda Allah ya kaddara suka zo suka koya. Ina da iyali ƙwarai, ina da yara maza guda uku, mace guda ɗaya. Da wannan sana'a nake ci da su, suke zuwa makaranta kuma.
To ta yaya kake gane noti ko kuma ka gyara wasu abubuwa wanda ka ɗaɗɗaure ba tare da ka gani akan yadda kake gani ba?
To abu ne ikon Allah da shike ka riga ka san shi tuntuni.
Na'am.
To kuma duk inda yake ka sani.
Na'am.
To za ka yi shi, musamman kamar ni Allah ya min wani alheri, san yadda zan yi shi, kuma da yadda Allah ana samun nasara.
Ka me ja hankalinka akan ka ci gaba da yin hakan?
To abin da ya ja hankali na shine a wannan yanayi da muke na rayuwa yanzu, duk mutumin da ya zauna ya ce sai an bashi, yakan samu kan shi cikin matsala. Ko da za a bashi, ba za a bashi kan lokaci ba.
Gaskiya.
Shi yasa na dage akan in nemi nawa bakin gwargwado Allah ya bani, sai yi amfani da su iyakai inda Allah ya bani.
Amma wace mota da wace mota kake gyarawa?
Mota ba mota da bana taɓa bakin gwargwado, ga irin Kanta, Toyota, Mitsubishi, Nissan, har Masandima ina taɓa ta, har Honda.
Eh, akalla kana da yara ne da kake koya musu gyara kenan?
Eh, akwai yara wanda na koya mawa, kowa ya riga ya kama gaban kanshi, yanzu sai dai yara na wanda suke gabana.
Wannan garejin da muke gani, shin nawa ne kenan?
Nawa ne. Ya ji hankali na domin buɗe gareji na a karkara domin a raya, saboda duk inda ake mutane da yawa ma sukan zo nan su yi mamaki, ya za a ce kamar kaɗanya ƙauye a ce akwai bakanike kuma ya zo ya zauna. So shi ya sa domin in raya karkarai, muna ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bakori, yawwa, a ƙauyen Tamarke kenan.
Wannan kanikancin ka, kana son a ce ka ga yaran ka sun gaje ka?
Kwarai da gaske ina so, saboda duk wanda yake da sana'a yanzu a wannan zamanin da muke ci, sana'a hannu ta fi komai.
Gaskiya ne.
Saboda idan kana da sana'ar hannu to za ka ci abinci bakin ba a ce arziki, arziki na Allah ne, to amma da yadda Ubangiji dai ba za a ce kai za ka je ka yi roƙo a wurin wani ba.
Gyaran inji ne kaɗai kake yi koko har da kafafuwa, koko wani gyara ka fi ƙwarewa kan shi?
Gaskiya a gyaran mota, duk mota da nake taba, abin dai da ba zan yi maka ba shine wa yaron.
Na'am.
Amma duk abin da ka sani bakin gwargwado, birki, kuloci, kafa, injin ma, duk nan ma da ka gani nan injin ne zan sauke.
Shin menene jan hankalinka ga mutane na kasassu?
To jan hankali na a gare su shine halitta ta Ubangiji ce, kuma Allah bai halicce ka da wani matsayi domin ka wulaƙanta kanka ba. Duk matsayin da Allah ya baka, ya baka wata hikima wadda ba kowa ba ne yake da ita. To ya kamata ka yi amfani da ita, ka taimaki kanka har ma ka taimaki wasu. Saboda duk Allah ya yi ka a cikin al'umma, ba wai ya yi ka ba ne a banza, a'a, ya yi ka da akwai amfanin da za ka yi ma wata al'umma. To ya kamata ka tashi ka miƙe tsaye domin ka yi, musamman kamar guragu, mutum yana iya saƙa, yana iya gyaran keken ɗinki, gyaran makanikancin ma yana iya yi, tunda abu ne na hannu. To ya kamata 'yan uwana su miƙe, kowa ya nemi na kanshi.
Me za ka ce ga wannan kafa ta DITV da
Abin da zan ce masu shine na gode, abu na farko kenan. Abu na biyu kuma ina so su taimake ni su yaɗa wannan a duniya, musamman domin 'yan uwana wanda suka samu kansu cikin wani yanayi. Wasu za su ce a'a, tunda baka da hannu ko kuma a'a, baka da ido, daga na ya zama maka kafa da zaka je ka kama bara. A'a.
Ka yi ƙoƙari ka nemi ka ƙaskantar da kanka, koyi wata sana'a ka kama, in Allah ya yarda asirin ka zai rufu.
Lalle wannan babban ƙalubale ne ga sauran masu na ƙasa irin Malam Yahaya Makaho na biyu. Da fatan kowa zai jajirce a rungumi sana'a domin kowa ya tsira da mutuncin kansa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.